An waye gari da wani soja ya soki wani ɗan sanda a jihar Lagos kuma ya mutu har lahira. Inda gidan jaridar Punch suka ce hakan ta faru ne biyo bayan saɓanin da suka samu tsakanin wannan soja da yake tuƙo ta mota da ba a mata rijista ba mai suna T4 Volkswagen irin wannan ta saman nawa. An ce sojan nan tukin da yake ya saba da doka. Biyo bayan wannan dalilin ne sai wannan ɗan sanda ya tare shi. Biyo bayan tare shi ɗin da ya yi ne suka samu tattaunawa, ma'ana cece kuce tsakanin juna, kuma sojan nan bai sa uniform ba. Bayan hakan da ta faru ne sai sojan nan ya koma ya ga college ɗinsa, ma'ana abokanan aikinsa, kawai suka ƙungiya suka taho. Suka fito daga Ojo Cantonment Barrack suka je suka farma wannan ɗan sanda. Biyo bayan halin da ake ciki ne a wannan lokaci sai aka fahimci cewa Inspector Ganiyu Saka ya matuƙar jin mummunan rauni, inda a wannan lokaci aka gaggauta ɗaukan shi zuwa ga University Teaching Hospital da ke Lagos saboda a fara bashi taimakon gaggawa. Biyo bayan kuma kai shi da aka kuma kan a ce me rai ya halinsa. In taƙaice muku, gawar Inspector Ganiyu Saka a halin yanzu an sama mata matsuguni a wannan asibiti, biyo bayan za a killace ta ne domin a ƙara gwaje-gwaje, ma'ana autopsy. Bangaren ku sojan da suka yi wannan aika-aikan, Commander 9 Brigade Ikeja Cantonment, tun suka yi ram da shi. A hukumar sojin da wannan soja mai laifi yana nan a custody domin faɗaɗa bincike. Ubangiji Allah ka raba mu da mummunar kaddara. Zan ci gaba da bibiya don jin yadda ta kaya. Ku ci gaba da bibiya ta nima.
Subscribe my YouTube